بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى بإحسان إلى يوم الدين. يو لهدي 8 ga watan Rajab a hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 12 miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Hamziya. A karatunmu na jiya mun tsaya karken shafi na 22, inda al-Imam al-Busairi yake cewa wa ma'anu bi qawli al-ahzabi ikhwanihim innana lakum awliya'u. To yau kuma za mu tashi kan shafi na 23. Muna fata abin da za mu karanta Allah ya datar da muku sakurai, kuma Allah ya yafe mana, ajizanci ne da kuma halin koyo. Imam al-Busairi ya ci gaba da cewa a halafuhum wa khalafuhum wa lam adri limadha takhalafa al-khulafa'u. Yake cewa su Yahudu da Nasara halafuhum sun kulla yarjejeniya da su na taimakekeniyar juna, amma wa khalafuhum sai suka saba musu. Walam adri, ni ban sani ba, limadha, wai menene yasa alhulafa'u masu kulla yarjejeniya da juna ta khalafa suke saba ma juna kuma. Aslamuhum sun miƙa su zuwa ga abokan gabansu li awwali marra a farko awwal hashari, a farkon haɗuwa. La mi'aduhum sadiqun, alƙawalin su bai zamanto na gaskiya ba, wala ila'u, hakan nan rantsuwan su bai zamanto na gaskiya ba. Ar-ru'bu, razani da tsoro, wal kharabu, da kuma rushewa, sakana quluban, ya zauna a cikin zukatansu, wa buyutan, da kuma gidajensu, wanda aljala'u, fita daga wannan gidajen din, na'aha minhum, ya bayar da labarin mutuwansu. Wa biyaumin, hakan nan sun sake mu sun yaudare su, biyaumin ko kuma ka ce sun sake sun amintu biyaumil ahzabi, da ranar nan na Ahzab, iz lokacin da zagatil absaru, zukata a idanuwa ta tuttulo na su musulmai kenan, ganin abin da ya faru fihi a cikin wannan ranar din, wa dallatil ara'u, sannan kuma al'ara'u duk wa'ansu ra'ayi masu dacewa, wa dallati, aka rashe su a wannan ranar din. Wa ta'addau ila annabi hududan, wa ta'addau sun ƙetare hududan iyaka, ila annabi zuwa ga timma annabi sallallahu alaihi wasallama. Kana fiya alaihimul udawa'u, kana wanda suka su kana sun kasance al'udawa'u masu ƙetare iyaka, masu cutarwa, fiya a cikin wannan aikin da suka yi, alaihimu a gare su. Wa nahatuhum wa man tahat anhu qaumu, yake cewa qaumu wa'ansu jama'a daga cikin su, wa nahatuhum sun hane su akan abin da suke ƙoƙarin yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa man tahat anhu, amma su ba su hannu daga abin da aka hane su ba. Fa ubidal ammaru, sai aka halakar da masu umurni, wannan ha'u da ma masu hanin din. Wata adau sun yi taimakekeniyan juna fi Ahmadi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi bayaniyan munkara kaulin maganganu na marasa kyau, wa nuɗuƙil arazili, da kuma zantuttuka na ƙasƙantattun mutane, al'aura'u, ita ma zantuttukan ɗin marasa kyau. Kullu rijisin, ai kowane mummunan al'amari, kowane mummunan lamari, alkhulqu su'i, alkhulqu su'u, ɗabi'u marasa kyau, yaziduhu, ai ƙara shi yake yi, safahan, dan wawanci, wal millatul auja'u, da kuma hanya wanda take karkatacciya. Fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul qaumi, yaya karken wa'annan mutane kasance, wa ma saqa, da kuma abin da albaza'un, munanan magana na alfahsha, saqa ya koro lil bazi, ga wanda yake yin alfashan din. Wajada, ai ya sami a asabba, zagi da yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, fihi summa, sai ya sami guba tana cikin ta. Walam yadri, shi bai sani ba ashe, idil mimu fi mawdi'il ba'u, ai mimun ita ne take wannan mazauni na ba'un din. Sabba yayi, sai sabba din ta zama mishi mene? Summa. Idan ka ɗauke ba'un kamar yadda mimun a gurin, sai ta koma sabban din, sai ta koma summa. Na'am.
Kana min fihi qatluhu bi yadayhi, kana qatluhu bi yadayhi, kashe kanshi da yayi da hannun shi, ai kana min fihi, ya kasance daga bakin shi ne na maganar da yayi. Fa huwa fi su'i fi'li zabba'u, fa huwa sai ya zamanto zabba'un, kaman wacan nan basara ke da kiranta suna zabba'u, fi su'i fi'lihi, gurin mummunan gurin munin aikin shi da ya aikata. Aw huwa nahlun, ko kuma shi da ya zamanto kaman kudan zuma ne wanda qarsuha, qarinta, yajlibul hatfa ilaiha, shi yake jawo mutuwa zuwa gare ta. Wa malahu
In ka an ka in ka.
Wa malahu inka'u, alhalin kuma shi karin din bai da wani tasiri. Idan zuma ya halbe mutum, mutum da ya ji zafi ko, amma sai mutum kuma ya kashe shi. Zafin da mutum ya ji kuma zuwa anjima sai ta wata watsake. To Allah ya sa mu dace. Nan shine ƙarshen shafi na 23. Abinda muka karanta muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, kusakuran mu kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Istighfari.